Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Don fa tabbas jerin wasanni 18 za a fafata da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a ranar Laraban nan. Karo na farko a tarihin gasar cin kofin zakaru kenan da za a fafata jerin wasannin zagaye na ƙarshe a wasannin rukuni rana guda, saboda an sauya fasalin gasar gabaki ɗaya, kuma jerin ƙungiyoyin akwai wanda makomarsu yana hannun wasu ƙungiyoyi daban-daban ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi jerin wasanni ɗaya bayan ɗaya da muke ɗauke da su a wannan mataki ƙwarai da gaske, musamman farawa daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a gasar ta cin kofin zakaru. Barcelona za ta tunkari Atalanta, yayin da a gefe guda akwai wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta murza a gasar ta cin kofin zakaru ita ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest ƙwarai da gaske a wannan gasa. Za mu dubi karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge, wanda fa tabbas City kamar da ka sani tana cikin ƙalubale a halin yanzu. Amma abin ya zo mata da sauƙi ƙwarai da gaske saboda ita makomarta yana hannunta ne, ba yana hannun wata ƙungiya ba. To ko in dai makomarka yana hannunka ne, abin ya zo maka da sauƙi ƙwarai da gaske, dan duk fafutukar da za a yi, duk tashi faɗin da za a in dai har ka dage ka samu nasara a wasan ka shikenan. Duk da wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Manchester City ba su da tabbaci kan makomarsu, duk da cewa tana hannunsu, saboda sun san yanayin da ƙungiyar su take kokarmaya wani lokaci a wasanni da take fafatawa a wannan kakar ƙwarai da gaske. Mun fahimci bayanin ku, amma dai za mu dubi wannan kara da Club Brugge a gasar cin kofin zakaru a sassanin City da ma sauran jerin wasanni da lissafo. Kazalika za mu duba na tsanaki dangane da wannan gasa kafin mu dubi waɗannan jerin wasanni, dan akwai lissafi da ya fito ƙwarai da gaske dangane da yadda wasanni za su kasance a zagaye na gaba kafin a dangana wannan zagaye na wato 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Shin wane ne zai tunkari wane ne? Yaushe za a yi wannan jadawali? Kuma yaushe ne ma za a fafata wasannin duka? Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da waɗannan wasanni ƙwarai da gaske a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan matakin da ake a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba, muna mika saƙon godiya na musamman ga Kabiru direban trailer, mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda sun kaurace ƙungiyar, sun dai ci gaba da lallaɓa ne a halin yanzu, suna bibiyar shafin Kurra kawai suna karɓan bayanai. Amma kallon ƙwallo kam Kabiru direban trailer ya ce sai idan har Arsenal ta yi yunƙuri a wannan kasuwan. Kwana nawa rage a kasuwar gaba ki ɗaya? Ba maganan kallon ƙwallo zaka ce dai sai kakan wasa mai zuwa kawai shikenan a daidai wannan lokaci. Baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shi ma ya yi tafiya ya dawo. To tabbas muna godiya da saƙonka a daidai wannan lokaci, saƙon baban gida Dida da shi da wato Kabiru direban trailer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma kafin mu je ko ina, ka tsaya mana. A gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, ƙungiyar mu kenan, ƙungiyar Cristiano Ronaldo, mun yi sabon cefane. Mun sai Victor Boniface na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayer Leverkusen. Mun saye shi, yanzu ya dangana wannan ƙungiya baya da muka sallamar da dan wasa Anderson Talisca ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray. Abin ya bani mamaki. Ta ya za a yi ka sayar da Talisca ka sayi Victor Boniface? Boniface ɗin nan fa bai taɓa buga wasa 20 ba a tarihin sa na Murtala da sai ya samu rauni. Babban matsalar sa kenan da ya sa ma Bayer Leverkusen din ita ma take sarrafa gari da shi. Gashi tun da ya tafi rauni, su Patrick Schick nan sun ɗauki komai, sun ɗauka sun ɗora akan kafaɗun su, suna takarwa kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ni ba wannan ba ne damuwa na, dan na san Al Nassr shirme ne dama. Yawa na daɗe na buga hankali na akan su ko na minti guda, duk abin da suka yi shikenan can ta matse musu. Yawa ba za a yi ba yanda za a yi ni su bani wahala ina zaune a nan. Yawa su kuma su je su kome suka buga shiriritar da suka yi a ɗauki kuɗi a ba su ba. A'a, ba zai yi ba wallahi tallahi, asiri na a rufe. Shi yasa na ga mutane da yawa waɗanda suke ta bani haƙuri dangane da wai a bayani da ne a faifayen bidiyon da ya gabata, ka manta da ni, jan hankali ne kawai. Ni ba ma kaina ba ne damuwan ga maka. Magana ta gaskiya, jan hankali ne kawai. Eh, ba a shafin Kurra ba, a ko ina ne, in dai hidiman ƙwallo ne ka dinga tuna wannan bayanin, kai amfani da shi, yana da matuƙar amfani da tare da tasiri ƙwarai da gaske. Ƙwallo ne a buga a watse ne. Yawa in ka buga ne ma ka ci riba, in kallo ka ribar taka kaɗan ne, musamman idan ƙungiyar ka bata samu nasara ba. Baka ci riba ba kuma ka je ka ƙara zagi, a'a ba ka ko ka kama wani da faɗa, a'a ba kai kwa. A kalli ƙwallo a yi nishaɗi, do Allah do Annabi a ji daɗi, shine babban damuwar mu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Victor Boniface, bari ka ji abin da yasa nace maka kalla, in ta ma daɗi shikenan, in ba ta maka daɗi ba ma oho, ka watsar ka tafi ka je ka hidiman gaban ka. Victor Boniface a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, kuɗin da zai dinga samu a kowane rana.
A kowane rana naira miliyan 65 da dubu 600 shine abin da bayanai suka tabbatar. Naira miliyan 65 a kowane rana in muka sauya kuɗin zuwa naira. A kowane mako zai samu naira miliyan 464. A kowane mako naira miliyan 464 Victor Boniface na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a halin yanzu zai karɓa. A kowane ƙarshen wata yana da naira biliyan 1 da dubu 856. A kowane ƙarshen wata fa naira biliyan 1 ke da shi, shine albashinsa da zai karɓa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. A kowane shekara kuwa zai karɓi naira biliyan 22 da dubu da miliyan 272 kamar da bayanai suka tabbatar. Naira biliyan 22 da miliyan 272 shine albashin Victor Boniface na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a wannan sabuwar ƙungiya nasa a duk shekara. Kakan wasa guda ɗaya ka karɓi naira biliyan 22, naira biliyan 22. Kuma ka san su matsalarsu shine babu haraji. Dan ƙasar musulunci ne, babu haraji ko na minti guda a cikin lissafin su. Duk kuɗin da ka samu naka ne. To haka zai ɗauki wannan naira biliyan 22, ina ga daga ya gama Al Nassr ɗin nan shi kan shi kenan zai ɗauki takalman sa ya rataye ne a ɗakin sai ce ya haƙura kawai. Magana ya riga da ya ƙare, ba ma sai ya fito ya gaya wani ba. A rana kana karɓar naira miliyan 65, a wata za ka karɓi naira biliyan 1 da dubu 800, a shekara za ka karɓi naira biliyan 22. Da Allah ku kaɗe min takalma na ku bani ni ma in koma ƙwallon nan. Ina mutanen mu na ƙasar Saudi Arabia, wace ƙungiya za ku iya sama mun? Kawai ni ma in koma can a cigaba da fafutuka. Kar ka damu, za a ka bayani in an yi atisaye an gama shi kenan. Ba zan dinga fitowa ba ne kuma zan daina faɗin sunana kawai shi kenan. Sai mu je zuwa cikin kwanciyar hankali na gama. Haba malam, kuɗi suna ƙwallo in ga maka. Kai a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai mu dangana wannan gasa a daidai wannan lokaci. Dan fa tabbas akwai wasanni da ke jiran mu wanda ya kamata mu dube su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin sannan akwai wannan zagaye da ake shirin fafatawa, zagaye na 32 wanda ya kasance wasanni ne guda biyu. Jerin ƙungiyoyin za su fafata, wanda idan sun fafata za a samu jerin ƙungiyoyi guda takwas wanda za su bi takwas na farko da suka ƙare daga mataki na 1 zuwa na 8 a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru. Kasan daga na 9 zuwa na 24 su ne jerin ƙungiyoyin da za a ɗauka domin ganin cewar sun buga wannan wasa. To jadawalin bari in gaya maka, zan baka bayanin ne kafin lokacin ya zo, yanda idan ƙungiyar ka ta ƙare a ɗaya daga cikin waɗannan matakan, ka san abin da za ka yi tsammani idan aka zo ka matakin yin wannan jadawali na gasar cin kofin zakaru a wani wato zagayen nan da ake shirin fafatawa. Idan ƙungiyar ka ta ƙare a mataki na 17 ko mataki na 18, za ta tunkari ɗaya daga cikin ƙungiyar da suka ƙare a mataki na 15 ne ko mataki na 16, wanda wannan shine zai kasance wasa na farko a cikin jerin wasannin guda takwas. Kazalika a gefe guda, wato ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 23 ko mataki na 24 za ta tunkari ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 9 ko mataki na 10. Ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 21 ko mataki na 22 za ta tunkari ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 11 ko na 12. Ƙungiyar da ta karkare a mataki na 19 tana iya tunkaran ƙungiyar wance ƙungiyoyi guda biyu, wanda ɗaya daga cikinsu idan ya karkare a na 19 ko na 20 za su tunkari ɗaya daga cikin wanda ya karkare a mataki na 13 ko mataki na 14. Ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 20 ko 19 za ta tunkari ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 14 ko mataki na 13. Yayin da ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 22 ko mataki na 21 za ta tunkari ƙungiyar da ta karkare a mataki na 12 ko kuma mataki na 11. Ƙungiyar da ta ƙare a mataki na 24 ko na 23 za ta tunkari ƙungiyar da ta karkare a mataki na 9 ko mataki na 10. A ƙarshe ko ƙungiyar da ta karkare a mataki na 18 za ta tunkari ɗaya daga cikin ƙungiyoyi guda biyu, wanda ɗaya in ya karkare a mataki na 18 ko kuma mataki na goma sha wato bakwai zai tunkari ƙungiyar da ta karkare a mataki na 16 ne ko mataki na 15. Abin akwai ɗaure kai a ciki, amma za ka fi fahimta idan aka zo yin wannan jadawali ko kuma aka ce ga ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin da kowa zai iya tunkara idan wannan tebur ya kammala. Wasannin da za a fafata a watan Fabrairu 11 zuwa 12 ga wata zagaye na farko, 18 zuwa 19 ga wata zagaye na biyu a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, wanda a zagaye na gaba zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru zagaye na 16 nan ne abubuwa za su ɗauki ɗimi ƙwarai da gaske. Za mu jira wannan lokaci ya zo mu dai samu wannan jadawali tukunna kafin mu yanke hukuncin abubuwan da za su tau, mu kuma ga jadawalin yadda zai kasance na wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Akwai jerin wasanni daban-daban a wannan gasa ko shakka babu, amma kaga kaman karawar PSV Eindhoven da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba amfanin ma buga wannan wasan, kawai dai za su buga ne domin cika ka'ida. Karawar Arsenal ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juro na cika ka'ida kawai za a yi.
Arsenal za ta yi fafutukar karkarewa ne kawai a matakin da take na uku, idan ta samu nasara shikenan. Barcelona da Atalanta ma kusan ba amfani, amma akwai abin da Atalanta take da shi a bakin layi. Madrid da Brest ma dai sai dai su yi fafutuka kawai na ganin sun kare a matakin da mai kyau fiye da wanda suke a halin yanzu. City da Club Brugge shi ma da ɗan takaitaccen rikici ne wanda ka sani cewa City tana da gagarumin dama na ganin ta hukunta Club Brugge cikin kwanciyar hankali ta samu nasara a wannan karawa. Amma mu faro daga karawar PSV Eindhoven da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan mataki. Kamar da na faɗa, cika ka'ida ne kawai. Abin da yasa nace maka cika ka'ida ma shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot. Ka san wa da ya bari a gida? Ya bar Alisson Becker bai tafi da shi ba. Trent Alexander-Arnold, Ibrahima Konate, Virgil van Dijk, Ryan Gravenberch, Alexis McAllister, Dominic Szoboszlai, Luis Diaz, Mohamed Salah, wato Joe Gomez, Diogo Jota da kuma Curtis Jones duka ya bar su a gida. Duk ɗan ƙwallon da ka ji na faɗi sunansa yanzu duka Liverpool ta bar su a ƙasar Ingila ne, ta kwashi tawagar ta suka tafi ƙasar Holland, babu waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya. A cikin waɗanda mai horaswa Arne Slot ya ɗauka, Federico Chiesa ne kawai manyan, sai Andy Robertson, Costa Tsimikas, sai Endo Wataru. Shikenan Endo Wataru su kaɗai ne kawai jerin 'yan wasan da ya ɗiba suka tafi da su wannan ƙasa ta Netherlands wato manya. Sauran su Jayden Danns nan ne yara ne gabaki ɗaya a cikin tawagar. To duk wasan da aka ce maka ba Salah, ba Luis Diaz, ko da yake akwai Cody Gakpo ma. Cody Gakpo ma an tafi da shi tsohuwar ƙungiyarsa ne, wanda ya bayyana cewa tabbas wannan wasa zai kasance wasa ne mai ɗauke da mahimmanci a gare shi da kuma abubuwa masu kyau ƙwarai da gaske kamar da ɗan wasan ya bayyana. To kuma ina amfanin mu tsaya mu duba wannan wasan mu yi ta safa da marwa akai muna bayani, ɓata lokaci ne. Magana ta gaskiya, Liverpool ko menene fara a wannan wasa za su karkare a cikin jerin kungiyoyi takwas na farko. Sai dai idan sun yi rashin nasara ne, shine idan Barcelona ta samu nasara za ta iya karɓan gurbinsa a saman wannan teburi ƙwarai da gaske. Amma ko abubuwa sun yi muni wa Liverpool ma za ta karkare a mataki na biyu a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. To shi yasa Arne Slot ya gane ba amfanin ma ya wahalar da 'yan wasansa, ba amfanin ya kwashe su su ta safa da marwa a duniya, su yi zaman su a gida kawai shikenan a buga ƙwallo cikin kwanciyar hankali a wuce wajen, magana ya riga da ya kare. Ko me ya faru a wasan baya cikin lissafin su dan ta riga ta kammala. To abin da ake guduwa wa kenan. Yawa shi yasa aka kawo wannan sabon salo. Amma kaga Liverpool da yake mayu ne sun dage a wannan kakar sai da suka ji kwalkwala salon ya zama da cewa wasan su na ƙarshe ya zama bashi da amfani, kamar yadda idan za a buga wasannin na rukuni rukuni ne ma jerin ƙungiyoyi zaka tunkari wasa shida, kusan hakan ne zai faru ƙwarai da gaske. To bayani na gaskiya a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool in muka ɗauki hankalin mu kan wannan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta shirya wai yanzu haka a kasuwa. Tana dakon duk wani abu da ya faru, in har ta samu dama mai kyau na ganin za ta cefano ɗan wasan da zai inganta mata tawaga yanzu yanzu, za ta ɗauke shi a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Wanda in ta ga abin ƙwarai da gaske hankali zai ɗauka, lissafi ne mai kyau, to za ta biya kuɗin kawai ta ɗauke shi a wuce wajen cikin kwanciyar hankali kamar da bayanai suka nuna. Da ce a hab in dai irin wannan aikin kuke so ga sha gaban ku. Trent Alexander-Arnold shekarar ƙarshe ta kontraginsa, Mohamed Salah shekarar ƙarshe ta kontraginsa, Virgil van Dijk shekarar ƙarshe ta kontraginsa, ba ku kammala abin da kuke da shi a cikin gidanku ba. Kuna nazari dangane da wai abin da yake kasuwa. A'a, kai waɗannan 'yan wasan muhimmancin su yafi kowane ne da yake kasuwa halin yanzu. Yanzu in ka fita kasuwan wa zaka samu irin Van Dijk? Wa zaka samu irin Salah? Ina zaka samu wani Trent Alexander-Arnold? Arnold ko wasu abubuwan shi kaɗai yake ganin abin da yake gani. Duk duniya ba wanda yake ganin irin abin da Trent Alexander-Arnold yake gani a ƙwallo. Shi kaɗai Allah ya ba wannan kwanya. Shi kaɗai Allah ya ba wannan iyawa. Shi yasa Madrid yanzu sun yi kane kane sun tare ko ina da ko ina suna so su saye shi. Gwamma Salah zaka iya cewar shekaru sun fara ja. Ya sauya yanayin yadda yake ƙwallo maka baki ɗaya. Amma Van Dijk ba dama ɗan wasan baya yana tsufa ne tana ƙara kyau wani lokacin. Irin su Thiago Silva. Thiago Silva har ya bar Chelsea har yanzu ba su ƙara mai gurbin sa ba. To ga aikin a gaban ku wanda za ku yi. Sabunta kontragin waɗannan 'yan wasa shine mataki na farko da ya kamata a ce Liverpool ta mai da hankali akai ƙwarai da gaske a wannan matakin. Amma dai kuma ku yi ku gaji gurin in sun tafi ma dai shikenan magana ya riga da ya kare. Mun san dai Trent kam zai yi wuya in bai je Real Madrid ba. Van Dijk ne dai har yanzu ba mu ji wata ƙungiya ta kafe kai da fata ta ce in ba shi ba sai rijiya. Amma ko Salah yau idan kontragin sai karkare, na san akwai jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa wanda za su zo su buga masa ƙofa su ce masa ya ne babana, me kake buƙata, nawa ne kuɗin da kake so, shekara 3 za mu baka ko shekara 5, ka sanya hannu a kai. In ƙasar Saudi Arabia ne ma har da maƙudan kuɗaɗe masu romo, romon ma sai ya bi jikin gemun sannan in ga maka Ya ce a ƙara masa. Kai mu ajiye Liverpool a wannan mataki ƙwarai da gaske, tunda wasan su ba shi da wani tasiri a wannan wato gasa ta cin kofin zakaru. Mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a filin wasa na wato Montilivi da ke ƙasar Sifaniya. Amma kafin sannan, bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo albashi sai mu dora a filin wasa na Montilivi din a ƙasar Sifaniya, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da abokiyar karawar ta Girona a gasar ta cin kofin zakaru. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism ka baki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libras akan 070 54 02 24 10.
Ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ta Arsenal kamar da na faɗa a ƙasar Sifaniya, karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona a filin wasa na Montilivi a daidai wannan lokaci. Arsenal maki ɗaya tak take buƙata ta karkare ita ma a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru. Tana buƙatar nasara ta makale a matakin ta na uku a wannan jadawali ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. To ana iya cewar maki ɗaya kam a karawa da Girona, wanda a wannan kakar an doke Girona a wasanni har guda uku, ta yi canjaras guda shida, ta yi nasara guda ɗaya tak, tana mataki na 31 ne a cikin jerin ƙungiyoyi 36 a wannan gasa na cin kofin zakaru. To kuma sai menene abin da kake buƙata za a gaya maka har ka tabbatar da cewar Arsenal za ta doke wannan ƙungiya? Kuma magana ta gaskiya shine ko za mu zagi Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu yi bayani na cewar ba sa ƙoƙari, ba sa kyautawa, abubuwa ba sa tafiya da ake tsammani, gashi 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 bayanai dai bila adadin ta ko'ina, gabas zai kudu da arewa. Amma a gasar cin kofin zakaru wannan ƙungiyar wata ƙungiya ce daban gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. In ka duba zaka ga wasannin da ba a ma cin Arsenal ƙwallo. Ka gane Arsenal din gasar ajin Premier da muka sani wanda ake tsoro ba iya zira musu ƙwallo, suna cin ƙwallo, suna amfani da damammakin su, shine Arsenal din da ke gasar cin kofin zakarun ga maka yanzu. Dan suna matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan gasa a daidai wannan lokaci, idan ka dubi lissafin zaka gani. Amma dai wasan su da Girona kam maki ɗaya tak ba matsala ba ne Arsenal, mu ga kan mu gaskiya. Kawai shikenan. Mu aika kan mu gaskiya, mu ajiye bayanan a haka mu tafi abin mu. Dan ƙungiyar da ke mataki in Arsenal bata doke Girona ba ma ni da su. Magana ta gaskiya. Wataƙila Arteta yana iya sauya tawaga, zan fahimci wannan. Ya hutar da wasu daga cikin 'yan wasan sai ba da dama wasu, saboda maki ɗaya tak kake buƙata ya makale a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi takwas na farko. Kuma shi dama damuwarsa ba wani abu ba ne ya karkare a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi, amma ya kamata yana sara yana duba bakin gatari ƙwarai da gaske. Saboda idan ƙungiyarsa a wannan mataki ta ɗan tsinduma cikin jerin ƙungiyoyi da suke wato sauran gurabe a wannan takwas na farko, yana iya kasancewa su samu wasa mai haɗari a zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Saboda a nan ma nazari ne ƙwarai da gaske, kana iya kasan abin sa ne, zaka iya karkarewa a mataki na ɗaya ma ka tunkari ƙungiyar da zaka sha wahala a wasan da zaka murza. Dan in ka duba zaka ga Liverpool da yiwuwar ta iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru, wato zagaye na 16 ƙwarai da gaske, idan har lissafin ya tafi yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din ake lissafi a halin yanzu. Dan ka san Madrid yanzu tana mataki na 16 ne, kuma mun ka bayanin cewa ƙungiyoyin da Real Madrid za ta iya tunkara in har ta makale a wannan mataki za ta tunkari na 17 ne ko kuma na 18, wanda wannan wasa nasu shine wasa na farko a cikin jerin wasannin da za a fafata na wato wannan zagaye na 32, wanda duk wanda ya samu nasara a wannan wasa zai tunkari ƙungiyar da ta karkare a mataki na farko ne a teburin gasar cin kofin zakaru ko mataki na biyu. Shine inda lissafin yake. To kaga suna da watakila su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, duk da cewar ba mu da tabbaci a halin yanzu na Madrid za ta karkare a cikin jerin kungiyoyi takwas na wato jerin ko in ce ba mu da tabbacin cewar Real Madrid din za ta karkare a mataki na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru, tunda magoya bayan ta suna fatan cewar za ta taka rawar gani ƙwarai da gaske a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest. Kada mu manta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mu koma kanta. Ba amfanin ɓata lokaci karawansu da Girona, magana ta gaskiya. Bayani na gaskiya shine a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ɗan wasa Myles Lewis-Skelly, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da aka bashi jan kati karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, yanzu dai an janye wannan jan kati gabaki ɗayan ga maka. An janye jan kati duka, an ce magana ta riga ta ƙare, wato Michael Oliver ya kwafsa. Shikenan abin da suka ce, ko da yake ba su faɗa ba, amma kusan bayanin kenan. Tunda an janye jan kati ne, an ce ba maganan dakatarwa gabaki ɗaya. Lewis-Skelly zai ci gaba da tunkaran wasanni yadda kowa zai tunkari wasanni a cikin sassan Arsenal, babu wani dakatarwa a wuyansa ko na minti guda. Nake to ai magana ya riga da ya kare. Tunda Darren England ya ki ya gaya masa ya gyara kuskuren da ya gashi, su sun gyara masa kuskuren a wajen da za su iya gyarawa cikin kwanciyar hankali.
Shugaban magoya bayan Arsenal shi ma shi da kansa ya zo barista yana bayanin cewa Michael Oliver baya son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ce wannan kan duniya ma yanzu kowa sani. A to kowa sani ya kamata su yi zanga-zanga ne ba, kada a dinga bashi wasannin Arsenal yana hura kawai shikenan. Bai taɓa ba wata ƙungiya jan kati idan tana tunkaran Arsenal ba, amma wannan kakar ma kaɗai za ka iya lissafa karawansu da City, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan su wanda suka fafata da su ƙarshen makon da ya gabata Wolves, duka ya ba da jan kati cikin kwanciyar hankali na ga baka. To shine kuma ya fi kowa ba wa ɗan Arsenal jan kati. Billahi lasi dan duniya ne, wallahi dan duniya ne ƙwarai da gaske. Kaga wancan menene David Coote ma ya fito yana ta wasu maganganun banzansa, yana ba da haƙuri wa Jurgen Klopp, ya zo ya wasu bayanai ma babu fahimta ga baki, shiriri ta dai kawai. Allah ya sauke. Shine kawai abin da zamu ce. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a wannan mataki, ƙungiyar an bayyana cewa ita ma a shirye take ta hidda kuɗi ta cefano dan wasan gaba a wannan kasuwa, amma sai dan wasan gaba wanda zai inganta mata tawaga kamar da bayanai suka tabbatar. Bayanan sun nuna cewa ƙungiyar ta Arsenal tana son cefano lamba 9 ne yanzu ba dan wasan gefe ba, kuma suna ganin lokaci yayi da ya kamata su ka dan wasan da zai kawo matuƙar gasa wa Kai Havertz a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma ya zama da cewa yana taimaka masa a lokutan da yake gwagwarmaya. Benjamin Sesko dai shine dan wasan tare da Alexander Isak wanda su ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take buƙata, kuma an san cewa ba za su samu ba a halin yanzu, shi yasa ƙungiyar take kallon wasu gurabe, take kallon wasu wurare, take kallon wasu kungiyoyi daga shin wai wane ne ma za ta ci bano a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kuma suna son wanda idan zai shigo yanzu yanzu ne ya zo shiga cikin tawagar farko ya taimaka ƙungiyar. Amma kuma abin da suke mantawa shine a yanzu ba a samun irin waɗannan 'yan wasa, musamman in baka so ka cire kuɗi, magana ta gaskiya. Yauwa a daɗi na ga ana alakanta su da Duran na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, amma na ga David Ornstein ya ce babu wannan zancen, Duran ba zai iya zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba saboda Arsenal ba ta da aniyar hiddu kuɗi ta karsa a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Da to ya magana ya riga da ya ƙare. In dai Isak ne da shi da Benjamin Sesko dole sai kun jira ƙarshen kakan wasa. Kaga kuma kwana nawa ne yanzu rage a kasuwar ma gabaki ɗaya. Magana dai ta riga da ta ƙare ƙwarai da gaske. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Girona shine kawai abin da za mu jira mu gani. Kai Havertz ya ci gaba da yin abin da yake wa Arsenal din barin damammaki a wasannin da yake fafata ƙwarai da gaske a kwanaki masu zuwa. To mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki, amma kafin mu ɗora ya kamata mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment ne ma mu karɓi wannan sako. Idan akwai sako a wannan shago ƙwarai da gaske, duk wasu bayanai da kake buƙata idan dai maganar sutura ne ta sanya a jikinka, tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya kama sauƙi. Ka lalube shi a wayarka ta hannu cikin kwanciyar hankali kawai ka samu abin da kake buƙata. Bara mu ji wannan sako daga wannan shago, alabashi idan mun dawo karawar Barcelona ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a gasar ta cin kofin zakaru. Abubuwa za su ɗauki ɗumi a gasar cin kofin zakaru a wannan sassani. Daga nan sai mu nausa sassanin Real Madrid kafin mu ji bayani inda suke kunno wuta a cikin sassanin City ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin zakaru. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ci masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya, za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa tuntuɓ Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne tabbas sauƙi ya same ka, lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka.
In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. Za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah. A wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhajin Allah AB Investment. Kamar da na faɗa, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, inda nan ne za mu dangana a halin yanzu mu kuma dara domin jin bayanai da muke ɗauke da su a cikin wannan ƙungiya ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru. Barcelona dai tana so ta karkare a mataki na biyu ne akalla a wannan gasa, kuma tana buƙatar akalla maki ɗaya ne tak saboda ta karkare ita ma a wannan mataki ƙwarai da gaske. Atalanta ko dole ne ta yi nasara saboda tana mawuyacin hali, kuma za ta bar cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko idan har ta bari Barcelona ta duke ta a wannan kara ƙwarai da gaske. Ƙungiyoyi guda shida waɗanda suke bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta a halin yanzu a wannan teburi, tazarar maki ɗaya ne tak tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Bayan waɗannan ƙungiyoyi guda shida, akwai ƙungiyoyi guda biyar kuma duk wanda suke ƙasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, wanda tazarar maki biyu ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Don haka a wannan kara akwai abin da yake bakin layi. Barcelona tana buƙatar maki, Atalanta tana buƙatar fiye da abin da Barcelona ma take da shi take buƙata kai a wannan karar da za su yi a gasar ta cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Na ce to rikici bai kare ba ko na minti guda, akwai sauran fafutuka a wannan karawa, akwai kuma sauran rikita-rikita tare da tashi faɗi da kuma ba ta kashi da muke tsammanin za a yi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a gasar ta cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, magana ta gaskiya shine a wannan shekarar har yanzu ba a doke su ba. Shi yasa baban gida Jija da ya tafiya dawo ce to shikenan shi ma fa ya dawo, dan suna takarwa a wannan shekara ta 2025 a dukkan gasanni da suke fafatawa. Kuma yanzu suna harin karkarewa ne ma a mataki na ɗaya a wannan teburi, musamman idan kai la'akari da tawagar 'yan wasa da Liverpool ta kwasa suka dangana ƙasar Holland wasan da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven. Idan har Liverpool ta kwafsa a can, Barcelona ta samu nasara, magana ya riga da ya ƙare, saman teburi ne. Gashi malam biki ake na ƙwallaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. E ƙwarai da gaske. Mai kwai a jihar Katsina zai yi kira da muna nazari dangane da wasanni, bai sai da takarda da biro na muka lissafa ƙwallaye. Yana cewa Real Madrid ta fi Barcelona masu da ƙwallo a wannan shekarar ke muka bincika, duk da bambancin bayawa gaskiya ƙwallo biyu ne, amma Barcelona idan aka gaya maka cewa a wasa 32 a wannan kakar ta ci ƙwallo har 101, dole ka kama kai ka kuma ɗora hannunka aka tare da kama baki saboda abin mamaki ne. A gasar La Liga sun ci 59, gasar cin kofin zakaru sun ci 26, Copa del Rey sun zira ƙwallo 9, gasar cin kofin Spanish Super Cup sun zira ƙwallaye 7 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma jerin ƙungiyoyin da suka fi ci sun jibgi Real Madrid, na ƙara faɗa, sun jibgi Real Madrid ci 9 a wannan kakar, suka zira Madrid su kaɗansu suka ci Madrid 9. Sun zira ƙwallaye 9 a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia ƙwarai da gaske. Sun ci Real Betis 7 kamar da bayanai suka tabbatar, sun zira 7 kuma du a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Valladolid, sun zira 9 ne a ragar Valencia. Jimillan wasanni da suka fafata da waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya a wannan kakan, to su suka fi shan kashi. Kaga Madrid ita ce ma a gaba. To yanzu sai wani ya zo ya ce wai ni lalle lalle ba zan ce an jibji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Wallahi ƙarya kake. Ka tura mutane a kama na kulle ni. Yawa in ka jawo shikenan, amma in baka haka ba baka nuna min ranka ya ɓaci ba, shikenan. A cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, kuma yana tafiya musu akan matakin da suke buƙata wannan shekarar, magana ta gaskiya. Yawa wanda wannan kara da Atalanta shine wasa na farko da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a wani gasa a wato nahiyar Turai.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai tana taka rawa ƙwarai da gaske a gida. Dan in ga ma gaskiya, wasannin ta guda uku da suka gabata ta zira ƙwallo 12 ne ma, ta doke abokan karawa da ƙwallaye 12 da ɗaya ne kawai abokan kara suka samu nasarar zirawa. Amma kuma su san menene yake gaban su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ƙungiya ne wanda a wannan gasa na cin kofin zakaru bayanai sun tabbatar da cewa ita ce a matakin uku a yawan zira ƙwallo. Ita ma ta ci ƙwallo 18 a lokacin da Barcelona take gadara tana ɗaga faɗa tana cewa ai mu mun ci 26, su ma suna da ƙwallo 18, kuma gashi su sun iya tare da dan a gasar gabaki ɗaya su ne suke da ɗan wasan baya waɗanda aka zira musu ƙwallo mafi karanci a mataki na huɗu a wannan gasa na cin kofin zakaru, dan ƙwallaye huɗu ne kacal a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta game da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma gashi suna ƙoƙari a wajen gida ba, na ga maka suna ƙoƙari a wajen gida sosai. Sun lashe wasannin su guda uku da suka gabata a wajen gida a wannan gasa, sun zira ƙwallo 11 kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. To bayani na gaskiya shine duk wannan bayanin yanzu ya zama na cewar an samu matsala a cikinsa, saboda Ademola Lookman, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, dan wasa na Super Eagles ta Najeriya, ba zai buga wannan wasa ba. Nake to na janye goyon bayan ku kwa. Shikenan, ina ganin wannan bayani ne cewa na janye tunda ba zai buga ba, shikenan. Lokacin da suka tunkari Madrid, kaga mun yi bayani a kansa, kuma ya ba mara kunya dan ya taba zariyan gama da kyau. Sai da zare magana a wannan kara ya nuna cewar ƙwarai da gaske shi dan wasa ne wanda ya san inda zare yake kuma yana takarwa. Dan a wannan lokacin fafutukar neman ya lashe gwarzon dan wasan nahiyar Afirka muke, kuma ya samu wannan kyauta ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Atalanta tana da kayan aiki da za ta iya yakar Barcelona, magana ta gaskiya. Amma abin da zan baka tabbaci akai shine ita ma Barcelona tana da kayan yaki da za ta iya mai da martani. Dan haka biki za a yi, ruwan ƙwallaye za a yi. In aka tashi 5-5 ba zan ji mamaki ba. In Barcelona ko Atalanta ta yi nasara 5-4 kamar da suka karawa da Benfica, ba abin mamaki ba ne ko na minti guda. Dan duka jerin ƙungiyar sun san cewa akwai abin da yake bakin layi. Maki ukun nan zai taimaka musu. Atalanta tana so ta kasance a matakin ta akalla a wannan teburi, Barcelona kuma tana harin in bata kare a mataki na biyu ba to mataki na ɗaya ne kawai. Ba ta so ta ƙara ƙasa a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa yana matuƙar girmama aikin da Gasperini ya a nahiyar Turai da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Yana matuƙar biyayya ga wannan aiki nasa da kuma rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, inda ya bayyana cewa rawa ne mai kyau. Har misali ya bayar, ya ce abin da yake faruwa kenan idan aka bar mai horaswa mai nagarta ya karɓi aikin ƙungiya na tsawon lokaci. Ya ce yana jin daɗi idan ya zauna ya kalle su suna burge shi idan suna taka wasa kuma suna taka rawa ta hanyar da ya dace tare da zira ƙwallaye. Ba wannan bai zo. Hansi Flick ya tabbatar da cewa ya yanke hukuncin mai tsaron raga Szczesny shine zai ci gaba da tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Nace to ku tabbas Barcelona ta sai da wasannin ta baki ɗayan su. Eh, sun sayar tun da dai Szczesny ne ai, a to ka sani ai. Nan na zauna ina ga awwal mai Barcelona ne kira ne sai dariya ki. Na ce mai tsaron raga Szczesny shine yake sai da wasanni, yana gani kamar wasa ne. An buga wasa nawa gabaki ɗaya buga a wannan shekarar? Ya ba da kaya karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Allah ne da ya rufa masa asiri. Karawar Benfica ya zo ya noshi dan wasansa, ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida shi kare. A wasa ɗaya ya maka yawa ai. A to shine dai ya kamata ya gane cewa wannan babban ƙungiya ne. Shi sun je sun ɗauko shi daga ritaya ma ban sanya aka ina Kipenya yayi wasa har aka ci gurbinsa cikin kwanciyar hankali a cikin sansanin Barcelona ba haka. Hansi Flick ya tabbatar da cewa tunkaran wasannin league sun fi wahala, kuma lashe gasar cin kofin league ta fi wahala ƙwarai da gaske, saboda akwai jerin kungiyoyi daban-daban wanda suke irin wannan fafutuka. Ya bayyana cewa dole ne su jajirce a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta su taka rawa domin ganin cewa suna so akalla su karkare a wannan mataki na biyu. Ya bayyana cewa sun gana da 'yan wasan su sun tattauna, kuma yana fatan cewa 'yan wasan sun fahimci abin da yake so su yi a wannan filin wasa, kuma za su fita wannan filin wasa yana fatan cewa za su yi abin da suka tattauna kuma za su taka rawa tare da kwato maki wa ƙungiyar su a wannan wasa da za su fafata. Frenkie de Jong, mai horaswa Hansi Flick ya yi bayani a kansa. Shi ya ce babu ruwansa da wani abu gabaki ɗaya. Wannan mataki abu ɗaya da ya sani kawai shine hankalinsa ya karkata ne akan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take murza. Kuma bayani na gaskiya shine ya sani cewa komai yanzu yana hannun Deco ne, daraktan ƙungiyar shine zai aikin sa. Ya bayyana cewa yana jin daɗin rawar da Frenkie de Jong yake takawa a cikin sansanin Barcelona, inda ya ba da misali da wasannin baya bayan nan da Barcelona ta murza, inda ya bayyana cewa dan wasan ƙwarai da gaske yana ƙoƙari.
Tuni ya tabbatar da cewa yana son ɗan wasan ya ci gaba da taka irin wannan rawa a cikin sassanin Barcelona, yana kuma ba mara kunya irin su Sani na kowa, kuma yana gamsar da su Muhammad Marwan, wanda ba tabbas wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske ni ma na ji masa daɗi. Rawar da taka karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mu dangana birnin Madrid karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest a ƙasar Faransa. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a wannan mataki, ita ma wasan ta dai ana iya cewar abin da za a yi fafutuka kawai shine jerin ƙungiyar su kare a mataki mai kyau fiye da wanda suke, amma duk sun riga sun samu tikitin dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Madrid na iya karkarewa ma a mataki na 8 a cikin wannan teburi ƙwarai da gaske idan har lissafin ya tafi ta hanyar da take so. Amma kamar yadda ga shugaban magoya Real Madrid lokacin da ya zo na korafi, waye ne zaki ɗan Real Madrid ne mun kore shi kaza kaza, nace to wannan dai rikicin ku ne na cikin gida, ni babu wala. Yau in ku rubuta takarda kun yi kura ma dai shikenan, magana ya riga da ya kare, mu ba za mu tanka muku ba saboda ƙungiyar ku ne kuma kai ne shugaba. Eh ƙwarai da gaske, amma sanyi senior shine kawai abin da za mu ce a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da Barcelona ta jibge ku, ai mai kwai ya ce wai daidai kenan, gwanda da aka haka saboda kullun na sa ku gaba, ai ko ba zan daina ba. Ni in daina ha ba da baka san da ba kenan ai. Ni ai kun san in na saka mutum a gaba sai dai ya haƙuri kawai. Duk ranar da kuka mai da martani shikenan sai wace to kun mai da martani kuma kun jibge su, amma yanzu ne suka jibge ku kuma kun jibgu. Yawa shikenan magana riga da ya kare, ka gane ai. Yawa duk wanda ya jawo shi ya kai ni Abuja, a kai ni kotu, shikenan kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest a wannan karar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ita ma za ta yi harin inganta gurbin ta ne a wannan gasa na cin kofin zakaru kawai. Real Madrid tana mataki na 16, kamar da tana iya ƙara yin gaba idan har ta taka rawa a wannan karawa kuma lissafin ya ɗan tafi mata akan matakin da take buƙata ƙwarai da gaske. Hasali ma Madrid ɗin tazaran maki ɗaya ne tak tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Carlo Ancelotti wannan karawa da za a yi shine wasa da mai horaswan zai tunkari ƙungiya daban, wato ƙungiya na 58 a tarihinsa na horas da 'yan wasa a gasar cin kofin zakaru. Ya tunkari ƙungiyoyi daban-daban daban har guda 58 idan ya horas da Real Madrid a wannan wasa ƙwarai da gaske. Mallam tarihi idan yana magana wani lokaci shuru ake, kamar yadda in kuɗi yana magana zaka shiru, tarihi ma in yi magana shiru ake ƙwarai da gaske, musamman ma a duniyar ƙwallon ƙafa. Suna iya shiga cikin jerin ƙungiyoyi 8 na farko idan suka samu nasara. Amma kuma abin da zai burge ka shine duk da gwagwarmayar Real Madrid, gasar cin kofin zakaru ne gashi dai ta ɗan gisa, ta shiga zagayen akalla waɗannan wasanni da za a fafata kafin kuma mu sani shin za ta iya zuwa zagayen wasanni da za a fafata na 16 ko kuwa. Wanda fa ko a halin yanzu fafutukar su na neman lashe gasar cin kofin zakaru karo na 16 yana nan akan matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. Jan zaren su suke, rawar gani suke taka, amma banda a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mutumina. Alhaji Naziru ma ya sani mai yarimar Real Madrid a ƙasar Nijar ya sani. Yawa bayan da za a yi in sun tunkari Barcelona su yi ƙoƙari, saboda mai horaswa Carlo Ancelotti yana kasa kaya, shine lissafi in ya kasa kuma Barcelona saya kawai take cikin kwanciyar hankali na ga maka. Gashi dai wannan shekarar Real Madrid ta murza wasanni daban-daban. Na ga maka ta zira ƙwallo, sun tuno da yadda ake cin ƙwallo. To wannan kan ko Barcelona ma bata tsira ba. Dan a wasanni 13 da suka gabata, Real Madrid ta zira ƙwallo akalla biyu a kowane ɗaya daga cikin waɗannan wasanni 13. Kylian Mbappe yana jan zaransa, kuma shi yasa a wasan da ta gabata ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid din ƙwallo uku rigis dan wasan ya zira a raga. Madrid dai tana taka rawar gani kuma a wajen gida. Dan a wasannin da suka gabata guda 6 a wajen gida, ƙungiyar ta lashe guda 5 daga ciki. Hasali ta lashe guda 3 da suka gabata a jere a wajen gida kamar da bayanai suka tabbatar. Kamar da na faɗa, sun tuna yadda ake zira ƙwallo. Gashi suna taka rawa a wajen gida a wannan wato gasa na cin kofin zakaru da ma sauran gasanni da suke murza. Amma fa idan baka manta ba, Madrid ta je wannan ƙasa ta Faransa sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille. Ya aka ƙare? An doke Real Madrid a wannan wasa da suka fafata ƙwarai da gaske. Ba zan manta ba. Yawwa, saboda Salisu Duniya a lokacin ne ya biya bashin da ya ɗauka. Don haka ba za mu manta da wannan bayani ba. Sosai ma to yanzu dai a ƙasar Faransa ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille ba ne, Brest ne ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga menene Real Madrid za ta yi a wannan wasa, saboda za ta tunkari ƙungiyar da ke mataki na wato a teburin gasar cin kofin zakaru tana mataki mai kyau.
Tana fafutukar shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas ɗin ne na farko ita ma a daidai wannan lokaci, wanda ƙungiyar a wasannin ta guda 11 da suka gabata ta yi nasara a takwas daga ciki, ta lashe guda biyar gabaki ɗaya da suka gabata a filin wasan ta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wato Madrid Madrid ne ai, nagarta kuma nagarta ne, iyawa iyawa ne, gasar cin kofin zakaru gasar cin kofin zakaru ne. Dan haka idan aka zo ga matakin Madrid, sai dai ka jira kawai ga abin da za su yi. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa wasan mai wahala ne kamar yadda aka saba. Yau ya ce Brest ƙungiya ne mai kyau wanda take taka rawar gani. Mai horaswan shi da kansa ya tabbatar da cewa akwai abubuwa da yawa da suke bakin layi a wannan wasa, kuma kungiyarsa tana so ta karkare wannan gasa na cin kofin zakaru akan matakin da ya dace. Ya ce suna da cikakken ƙwarin gwiwa. Yawa, suna da cikakken ƙwarin gwiwa za su yi abin da ya dace, kuma ya tabbatar da cewa kai su fa ba za su mai da hankali kan sakamakon kowane wasa ba. Wasan su kawai suka sani. Za su buga wasan su sashi su tafi gida su je su duba su ga menene abin da ya faru, wani wasa za su tunkara, me za su jira, jadawalin wane ne ƙungiyar da za su iya tunkara a wannan gasa na cin kofin zakaru shine lissafin Carlo Ancelotti a halin yanzu. Mai horaswan ya aka tambaye shi wai shin idan aka lashe gasar cin kofin zakaru ko kuma gasar cin kofin La Liga zai zauna? Ya ce eh, ƙwarai da gaske, ko shakka babu zai zauna a cikin wannan ƙungiya, kuma shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid so suke su ci gaba da zama tare ana aiki tare. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa duk da abubuwa suna faruwa a ƙwallon kafa wanda ba a yi tsammani ba za su iya faruwa, amma yana da cikakken ƙwarin gwiwa, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana da cikakken ƙwarin gwiwa cewa zai ci gaba da jan zararsa tare da taka rawar gani. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa Madrid ta fuskanci ƙalubale daban-daban a wannan kakar, kuma mutane ma suna manta cewa ƙungiyar tana rasa wasu daga cikin 'yan wasanta, shi yasa har yanzu bata dawo kan asalin ganiyanta ba kamar da mai horoson ya bayyana. Ancelotti ya tabbatar da cewa David Alaba dan wasa ne wanda ka iya fara wannan wasa, in ma har bai fara ba suna lissafin cewa wasan su na gaba Alaba zai shiga fara da shi kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin mai horoswa. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa dan wasansa wato Vinicius Junior dan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci akwai zawarci daga ƙasar Saudi Arabia mai dumi, amma ya ƙara jaddada cewa dan wasan hankalinsa a kwance ke kuma ya mai da hankali ne kan tunkaran wasanni a cikin sassanin Real Madrid, baya tunanin barin ƙungiyar ko na minti guda. Amma fa babana, tayin da ke zuwa daga ƙasar Saudi Arabia nan an ce tayi ne na maƙudan kuɗaɗe. Ka san nawa ake magana? Euro miliyan 300 ake magana. Ƙungiyar wato ƙasar Saudi Arabia za su miƙo wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan Vinicius Junior, shi kuma za a yi masa tayin euro miliyan 200 a ƙarshen kowane shekara. Tayin kontragi ne na shekaru 5. A ga euro miliyan 200 a shekara 5 fa ana maganar euro biliyan 1 kenan zai samu. An ce wannan tayin irinsa ne ka iya sauya tunanin ɗan ƙwallo gaba ɗaya. Ba zan ji mamaki ban tunanin kai sauya Vinicius. Kuɗi ba ƙaramin abu ba ne. Madrid an bayyana cewa yanzu haka ita ma kuɗin fansa da ke cikin contractin Vinicius tana bayyana cewa euro biliyan 1 shine abu da take wato buƙata a biya domin ganin cewa an ɗauke shi. Amma fa an ce idan har Vinicius ya ce Madrid yana so tafi, ba za su yi dogon tunani ba. Za su buɗe mar ƙofa su ce masa zo ka ɗauki jakan ka tafi. Saboda lokacin da fitattun 'yan wasan ta ma irin su Cristiano Ronaldo da 'yan wasa Karim Benzema suka yi haka, an ɗauki jakkunan su an ba su an ce ku tafi, umma ta gaida Aisha, shikenan haka aka musu. To shi ma Vinicius an bayyana cewa idan har ya kuskure ya ce shi ma zai tafi, to za a buɗe masa ƙofa a ce masa ɗauki jakar ka ƙara gaba, idan ka je ka zauna a can. Kai mu ajiye bayani a sansanin Real Madrid mu dangana karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge a gasar ta cin kofin zakaru. A gasar ta cin kofin zakaru, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Club Brugge wasa ne wanda zai kasance jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda ba su yi ƙoƙari ba a wannan gasa za su yi fafutukar ci gaba da zama a wannan gasa ƙwarai da gaske. Dan yanzu da City da PSG irin sa'annin su kenan, irin su Club Brugge ɗin su ne daidai da su, saboda su ne suke fafutuka tare da su a ƙasan teburi na ga maka. Billahi ladi an zo bakin layi za ga City, an zo bakin layi za ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG bakin layi, su Club Brugge suna nan, su Salzburg duk suna nan ana fafutukar da su ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. Kuma City fa idan yanzu ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge, ita za ta karɓi gurbin Club Brugge a wannan jadawali. Dan yanzu City tana mataki na 25 ne, Club Brugge tana mataki na 20 a wannan teburi. Kuma in ka duba za ga ƙungiyoyin da ke gaban City gabaki ɗaya suna da maki goma goma ne, na kunnen doki maki ɗaya tak suke buƙata su hai. Shikenan. Dan City ta gama bala'in ta, ita ma ta kai maki 11 ne. Dan maki 8 take da shi a halin yanzu. To shine lissafin a daidai wannan lokaci. Amma dai na gaya maka nagarta shegin abu ne.
City tana da 'yan ƙwallon da za su iya samun nasarar doke wannan ƙungiya ta Club Brugge cikin kwanciyar hankali. Wannan fa nawa bayani ne. Bari mu dubi bayanai da suke fitowa daga cikin wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba ta da wani abu da ake tsammani daga gare ta a wannan wasa sai nasara. Saƙon kenan a wannan mako. Dama tun kafin a je ko ina Pep ya ce wasannin ƙarshe guda biyu ne kuma dole su samu nasarori a cikin su. Sun doke Chelsea ne kam, gashi yanzu sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge a wannan mataki. Gashi kuma makomar tasa a hannunsu take. Yawa makomarsu a hannunsu yake. Idan har sun kai matakin da nasararsu bata gamsar ba, ba za su samu nasarar dangana zagaye na gaba ba, sai dai idan har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Dynamo Zagreb ta doke AC Milan da akalla ƙwallo 11 kafin ya zama da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City nasarar ta bai kai ta ga matakin da take so na shiga akalla zagaye na 32 ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Nasara shine makulli wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da samun abin da take buƙata. Dan na ga maka yanzu haka City wasanni 33 ta buga a gida a cikin mintuna 90 a gasar cin kofin zakarun ba a doki ta ba ƙwarai da gaske kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma magana ta gaskiya shine a wasannin ta guda bakwai da suka gabata City tana da akalla ƙwallo biyu a cikin waɗannan jerin wasanni. Sun fara dawowa kan gani yanzu ba. Pep yana shiryo wuta ƙwarai da gaske, amma ba sabbin 'yan wasan su duka ba za su buga wannan kara ba. Babu Abdulkadir Khusanov, babu Victor Hayes, babu ɗan wasa wato Umar Marmoush saboda ba a yi masa rajista ba dan ba a shiga zagaye na gaba ba tukuna. Sai an kai zagayen wasannin da za a fafata ne tukuna na gaba shine za a iya yin rajista waɗannan jerin 'yan wasa kamar da bayanai suka tabbatar wato a dokoki da ka'idoji na gasar ta cin kofin zakaru. Club Brugge a nata ɓangaren kunnen doki kawai take buƙata, maki ɗaya tak suke so su shiga zagaye na gaba cikin kwanciyar hankali. In haka za ka yi tsammanin za su zo ne su tare gidansu su tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester City bata shirya musu wani ta'asa ba ko na minti guda. Gashi wasanni 20 suka buga a wannan kakar yanzu haka ba a doke su ba. Wasa 20 a jere ba a doke su ba. Kuma a gasar ta cin kofin zakaru na gama sun karɓi maki a hannun Juventus, sun karɓi maki a hannun Aston Villa, sun karɓi maki a hannun Celtic, sun kwashi maki a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon a gasar cin kofin zakaru. Amma tarihi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ba ta taɓa buga wasa biyar ba a doke ta ba a wannan gasa tun shekarar 1976 zuwa 77 kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce eh to wataƙila dai tarihin nan yanzu ma ba zai tabbata ba gaskiya, saboda City ba za su ɗaga kafa ba ko na minti guda. Nagartarsu da iyawansu shine abin da ya kamata ya taimaka musu su shiga zagaye na gaba a wannan gasa ko shakka babu. Pep Guardiola shi da kansa ya ce wasan zai ɗumi saboda musamman ƙungiyar da za su tunkara tana mataki ne na buga wasanni 21 ba tare da rashin nasara ba. Pep ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa kamar da ya tabbatar ƙungiya ne wanda za ta fito ta yi fafutuka domin ganin cewa ta fuskanci abin da yake buƙata. Kuma bayani da ake na cewar ƙungiyar tana iya adabo da wato gasar cin kofin zakaru, ya ce tabbas wannan bayani haka ke kuma yana iya faruwa, amma ba dole su dage domin ganin cewa sun taka rawar gani sun kuma fafata wasanni biyu na gaba domin ganin cewa sun nemi tikitin shiga zagaye na 16 a wannan gasa. Mutane da yawa Pep ya tabbatar da cewa sun tuntuɓe shi dangane da gwagwarmayar City a wannan gasa kuma suna iya yin adabo da wannan gasa, inda ya bayyana cewa ya ji daɗin damuwa da mutane suke nuna akan ƙungiyarsa, amma ya tabbatar da cewar ƙungiyarsa za ta samu nasara a wannan karawa, inda ya bayyana cewar ya kamata ne ma su jajirce domin ganin cewar sun zira ƙwallo aƙalla a mintuna 20 na farko, wanda ya bayyana cewar ba zai yi ba. Shi da kansa yake hakan ba zai yi ba, amma Pep Guardiola ya tabbatar da cewa John Stones dan wasansa na baya ya shirya tunkaran wannan wasa musamman bayan mintuna 35 da ya burza a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kuma ya tabbatar da cewa dan wasansa na tsakiya Kevin De Bruyne dan wasa ne wanda shi ma ya dawo ya kuma shirya tunkaran wannan wasa. Babu sabbin 'yan wasa kamar na faɗa, babu Nathan Ake, Ruben Dias, Rodri da Jeremy Doku saboda duka suna jinyar rauni a cikin sansanin City, yayin da ɗan wasa Oscar Bobb da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Pep ya tabbatar da cewa yana iya dawowa tunkaran wannan wasa domin ganin cewa ya kaɗe takalmansa ya damar zali da karo na farko a cikin sansanin City bayan jinyar raunuka dai kamar da bayanai suka tabbatar. Yake to ai kaji tunda shi da kansa yana bayanin cewar eh suna so su zura ƙwallo a mintuna 20 na farko amma zai wuya. To Club Brugge ku shafa kan kurwa, karanku ya kama kura. Allah maganan gaskiya, City idan ba su ci ku sun gaji ba dai sai dai wani ikon Allah gaskiya. Da irin waɗannan ƙwallayen da suke sha yanzu, Phil Foden ƙwallo yake sha, Haaland na cin ball, Savinho ko ya shigo daga baya shi ma ta'asa yake shukawa.
Ko da babu Kevin De Bruyne suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma bari mu jira mu ga mai Club Brugge din take ɗauke da shi ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika a gefe guda a cikin sansanin City bayanai sun tabbatar da cewa za ta gwada imanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a 'yan kwanakin da suka rage a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, saboda za ta tuntuɓi ƙungiyar kan ɗan wasan ta na baya gurbin lamba 2 Andre Cambiaso, kamar da bayanai suka tabbatar. Tayin City na fam miliyan 55 an yi watsi da shi a wannan kasuwa, inda Juventus aka bayyana cewa tana buƙatar fam miliyan 75 domin ta cefanar da wannan ɗan wasa. Haba, contract shekara nawa ke da shi haka? Ku bincika an da saura ku jira. Ku musu irin ta Real Madrid, a je kawai sai an je yaya yaya sai a neme ku a rasa, kun gudu kawai, magana ya riga da ya kare. Kai mu ajiye bayanai daga cikin sansanin Manchester City a wannan matakin, mu dangana birnin Manchester, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ko in ce mu makale a birnin Manchester, mu je Manchester ƙauye, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mu ji abin da yake faruwa a wannan ƙungiya ƙwarai da gaske a wannan mataki. A sansanin Manchester United, yau a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Manchester United ƙwarai da gaske bayanai sun tabbatar daga majiyoyi masu tushe ƙungiyar ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 24 da kuma fam miliyan 6.3 a cikin kuɗaɗen kari domin kammala cefano dan wasa Patrick Dorgu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lecce, kamar da bayanai suka tabbatar. Kontragi ne na shekaru 5. A shekaru 4 zai karɓi maƙudan kuɗaɗe fan 30,000 a ƙarshen kowane wato mako. Inda bayanai suka tabbatar da cewa a shekarar ƙarshen sa zai karɓi fan 50,000, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kan matashin ɗan wasan mai shekaru 20, wanda shine zai kasance ɗan wasa na farko da mai horaswa wato Ruben Amorim mai ɗauka a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin, kamar da bayanai suka tabbatar. To shi da ya riga shigo, eh shikenan an samu wannan. Amma akwai wani faifan bidiyon da na gaya maka da na tura sansanin su na Manchester United da Gambo Umar ya gagara haƙuri ya fara dariya na ce mun wani ne shugaban yan adawan su. An saro ƙwallo fa, Patrick Dorgu bai kalli mai tsaron raga ba. An tafi kawai ana ƙoƙarin hayya hayya zai ba mai tsaron raga ƙwallo kawai ci gidansa. Na gaya maka billahi lafi. Kuma dai na ga wasu faifan bidiyo na gaya maka a shafin Twitter ana ta zirga zirga ana bayyana cewa yaron bai iya tare gidansa ba. Kuma dai a wannan faifan bidiyon kam, na gane cewa akwai ɗan takaitaccen damuwa, amma damuwan abin da yasa zama takaitacce shine yaro ne. Yaro ne zaka iya koya masa kuma zai koya cikin ƙanƙanin lokaci in ga maka. Yawa ba ka saka manya a gaba irin su Dalo ɗin nan suna ta shirme kullum bayan da ka iya da su ba. Amorim yana buƙatar wannan ɗan wasa kuma ya samu ɗan ƙwallon sa. Kuma ba zan ji mamaki ba idan ya zo ya zama ɗan wasan da a wannan kakan ya ceto Manchester United ta taka rawa a gasannin da bata yi tsammanin za ta taka ba ma ta tsira da wani abu a ƙarshen kakan wasa. Dan irin 'yan wasan da mai horoso yake buƙata kenan, wanda za su buga wannan wing back din a turance, su masa wannan hawa da saukan, su taimaka ƙungiyar wajen kai hari, su taimaka ƙungiyar wajen tare gida, su kuma taimaka wajen ajiye ƙwallo a tsakiyar fili. Shi yasa buga wannan wing back din a turanci a cikin lissafin Ruben Amorim dogon lissafi ne, sai wanda ya iya kuma sai wanda ya shirya, sai kuma kana da kuzari na musamman kafin ka iya taka irin wannan rawa a cikin wato lissafin mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Yanzu da ya riga ya samu dan wasan sa Patrick Dorgu ya riga shigo kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kazalika a cikin United din har yanzu United ta sake lallaba. Bayan ta lallaba ta ɗauko Chido Obi Martin daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ta ƙara lallaba yanzu ta ɗauko wani ɗan wasa. Wannan ɗan wasan baya ne Aiden Heaven. Bayanai sun tabbatar da cewa komai ya riga da ya kammala tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da wannan ɗan wasa. Abin da ya rage kawai shine yanzu yaron ya zo sansanin Manchester United ɗan shekara 18 a masa gwaje-gwajen lafiya da kuma zama mallakin ƙungiyar a hukumance kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma ɗan wasa wato Carlos Casemiro na Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa Roma tana so ta ɗauke shi a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa, amma Manchester United za ta biya fan 300,000 a cikin albashinsa, ita kuma Roma za ta biya fan 50,000. A na ce kai wannan zancen banza ne. In zai tafi kawai tafi, in kuma zai zauna ya ci gaba da zaman benci ya zauna ya ci gaba da zaman benci, in kuma har shi yake son tafiya to shikenan ya yanke contracting sai a zauna a yi yarjejeniya a gano za a iya biyan sa, a biya shi tafi abinsa shikenan an wuce wajen. Dan na gane rashin buga wasan yana damunsa, amma kuma lissafin Ruben Amorim kenan halin yanzu ba zai aiki da wanda baya cikin lissafinsa ba.
Kuma magana ta gaskiya shine Casemiro baya ciki, so suke tafiya bar ƙungiyar a rage kuɗin albashi a kuma sallamar da shi tare da buɗe gurbi a cikin sassanin United a kawo Ruben Amorim wanda yake buƙata a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. United din an bayyana cewa ita ma yanzu ta fara kallon Matthew Tel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, musamman idan ɗaya daga cikin Alejandro Garnacho ko Marcus Rashford ya bar wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United din a daidai wannan lokacin ke tura da ya fi muku. Yau dan yaron shi ma so yake bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern irin yanzu yanzu ɗin abin da yake so kenan. To su kuma yanzu United suna nazarin cewa ɗaya daga cikin Garnacho ko Marcus Rashford zai tafi. Kai akwai wani burji da Paul Scholes sai dangane da Marcus Rashford yake yanayin barin ɗan wasan da wuri daga sansanin Manchester United, irin hanzarinsa na barin ƙungiyar shine zai kai ƙungiyar ga mataki na gaba, ya tafi kawai yanzu yanzu. Yawa ya taimaka ƙungiyar an samu abin da ake buƙata. Nace to shikenan. Yayi tafiyarsa kawai asirin kowa a rufe, magana ya riga da ya kare dan duk sun gaji da shi ne maganan gaskiya. Duk dan Manchester United ɗin ka tare shi yanzu kace ga maka irin takaicin da Marcus Rashford ya sanya maka a cikin sanya masa a cikin zuciyarsa, za a daɗe ana bayani. Ya maka bayanin su gasar cin kofin Europa wasan ƙarshen nan da aka saro ƙwallo Marcus Rashford da zura ƙwallo a ragar Villarreal ya gagara. Zai ga maka wannan kakar ya taimaka ƙwarai da gaske an sallami Erik ten Hag. Wannan musun muka rediyon ga maka. Tunda na kawo waɗannan bayanan shikenan ko sai aka kulle bayanin duka, saboda sun yarda cewa yaron nan ƙwarai da gaske ya taimaka wajen sallama masu horaswa a cikin sansanin Manchester United ko shakka babu. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ma dai an bayyana cewa za ta ƙara matsa ƙaimi ne ita ma domin ganin cewa ta ci fano Matthew Tel ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan tattaunawan da kan cefano ɗan wasa Alejandro Garnacho an zuba ruwan sanyi a kai. Chelsea an bayyana cewar tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa sun shafe ranar Talata gabaki ɗaya suna tattauna, kuma ana ganin kamar ɗan wasa wato Joao Felix zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya dangana Aston Villa, saboda ana ganin mai horaswa wato Unai Emery a cewar bayanai daga mutane da suke da kusanci na ɗan wasan yawa sun yi imanin cewar abu guda ɗaya na gaskiya shine ɗan wasan mai horaswa wato Unai Emery kamar shine mai horaswan da ya dace aiki da shi kamar da bayanai suka tabbatar. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a wato faɗin duniya da ma ƙasar da kake a duniya gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci mu ne lafiya.